Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, yau mun zo muku da tsaraba, addu'a ga mutumin da bashi ya masa yawa. Duk mutumin da bashi ya masa yawa, yayi yayi bai samu kuɗin nan da zai biya ba. Ga mutumin da yake bin shi bashi ya hura masa wuta, ya addabe shi, ya hana shi sakat, ya fito titi ma yana tsoro don kasi aron gama da shi. Ɗan uwa musulmi, duk mutumin da bashi ya masa kacucu, ya rasa yadda zai yi, ga addu'a daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga addu'ar mutanen da ake bin su bashi, ga addu'ar da duk mutumin da ake bin sa bashi zai lazamce ta, insha Allahu bashin ko ya kai tiriliyan, Allah zai buɗe masa hanyoyin da zai samu ya biya. ‘Yan uwa, ya addu'ar take? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, duk mutumin da ake bin sa bashi zai rinka karanta wannan addu'a: Allahumma akfini bi halalika an haramuk wa agni bi fadlika amman siwak. Allahumma akfini bi halalika an haramuk wa agni bi fadlika amman siwak. Allahumma akfini bi halalika an haramuk wa agni bi fadlika amman siwak. Wannan addu'a ce ta fito daga bakin Sadiqul Masduq, Sayyidul awwalina wal akhirin, katamun nabi'ina wa imamul mursalin. Addu'a ce ta fito daga bakin ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk mutumin da ake bin sa bashi, mace ce ko namiji ne, insha Allahu albarkacin Annabi da Qur'ani, in dai ya lazamci wannan aya, bashin ko ya kai tiriliyan, Allah she ya buɗe masa hanyoyin da zai samu ya biya. ‘Yan uwa, duk mutumin da ya ci karo da bidiyon mu, abin da muke buƙata ya yi sharing, a yaɗa shi, a tura domin ‘yan uwa musulmai su ci karo da wannan addu'a su lazamce ta. Ya Allah, duk mutumin da ya ci karo da wannan bidiyo ya yi sharing, Allah ka yaye masa damuwarsa, Allah ka buɗo masa hanyoyi na alkhairi. Muna godiya da saurarar mu da kuke, kuna ba mu lokaci da addu'o'i na alkhairi da kuke mana. ‘Yan uwa, muna jin daɗi haƙiƙa. Faka faka, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, yau mun zo muku ne da asirin kasuwa, fa'ida ta asirin kasuwa. Wannan fa'ida, ‘yan uwa, duk mutumin da ya buɗe sabon shago, ya zuba kaya ne, shago na provision ne, shago na waya ne, da sauransu ne, duk mutumin da sharaɗi ya buɗe sabon shago, yana son kwastoma, maza da mata, yara da manya, kowa da kowa yana so a rinka ambatan shagonsa, a rinka shagon wane, shagon wane, yana buƙatar kwastoma. ‘Yan uwa, ga wata sirri, ga wata aya a cikin Suratul Hajji, aya ta 27. Faɗin Allah maɗaukakin sarki, Allah yana cewa: "Azin fin nas bil hajji ya tuka rijalan wa ala kullu damir yatina min kulli fajjin amin. Wa azin fin nas bil hajji ya tuka rijalan wa ala kullu damir yatina min kulli fajjin amin. Wa azin fin nas bil hajji ya tuka rijalan wa ala kullu damir yatina min kulli fajjin amin." Aya ta 27. Duk mutumin da yake neman kwastoma, maza da mata, yara da manya, a rinka ambatan shagonsa, ana she shagon wane, nan da nan shagonsa ya tashi. Dan uwa, ka lazamci karanta wannan ayar. In Allah yadda za ka samu kwastoma gabar da yamma, kudu da arewa, za ka ji ana ta ambaton shagonka. Kar ka yi wani wasa da wannan sirri. Kyauta muka ba da fi sabilillahi. Abin da muke buƙata a yi shiya ɗinsa, amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tura kowa ya amfana. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Da mu masu faɗa, da ku masu sharing ɗin, muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya datar da mu, ya sa mu a cikin ladan nan, ya sa misali mai yamma da tukuita jannatul firdaus. ‘Yan uwa, a yaɗa, mun ba da fi sabilillah. Domin ƙarin bayani ko siyan magani, za a iya tuntuɓar mu ta namba kamar haka: 090 60 45 38 71, 081 67 65 88 40. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.